Matsayinka na namiji, daga cikin hanyar da za ka iya sarrafa 'ya'yanka su sarrafa, Malam Usmanu, ka gaya musu magana su ji, shine jawowa a jika. Ka ja su a jika. Ya ake jan yaro a jika? Babu wata hanya da take nuna ka ja yaro a jika face ka ringa zama da shi kuna hira. Ka ringa zama da shi kuna hira, ka ringa hulɗa da shi, ku yi tafiya tare, ka ringa wato ba shi dama ya bayyana ra'ayinsa, sannan ka saita shi. Wannan irin abubuwan yawanci mu a al'ummar yana da cikin abin da muka rasa. Shi yasa za ka ga yaro ba ruwansa da baban shi, tsakaninsa da babansa, musamman in ya zo wajen haukan balaga. Tsakaninsa da babansa kawai in an yi ƙoƙari ya ce za su shige, za su crossing ya kiliya, ya ce ina kwana baba, kawai shige, ko tsaya ba zai bai da faɗar ba. Wannan faɗar ina kwana ba ta sai ya tsaya mata ba, ina kwana baba, shi ma sai za su kiliya. Sannan a cikin wata guda ko shekara bai taɓa zama da babansa na minti 30 ba. A ce wannan zama ne na su tattauna su hira, babu. Sannan kuma ba zai kira shi ya ce zo, me kake ciki, ya lamuranka, ina suka dosa, ni ga shawarar da nake baka, ka yi kaza, kar kai kaza, me kake son ka yi, shi wannan abin da kake son ka yi ga alfanunsa ga illan shi, amma daga yanayi kaza zai fi dacewa da kai. Duk babu. Har ma namiji ya ɗauka in ya tafi ya fita kawai ya bada kuɗin cefa ne, in dai yaro zai dawo ya ci abinci kaya ya gama da shi. Tun abin da yanzu muke ciki, Malam Usman.
Subhanallah.
Eh, in dai zai kaga zuwa ya da safe ya ci, da rana shi ke wai ka gama, ka gama. Har ma sai ce na ba tarbiyyar da ban bashi ba.
Subhanallah.
Ba da abinci daban, gina tunanin ɗan adam. Ai ɗan adam da mai ai kwakwalwarsa ake gina da zuciyarsa, sannan sai a gina gangar jikin shi. Eh, ƙwaƙwalwa, zuciya, gangar jiki, gini su ake ginawa. Wani gini kai wa kwakwalwarsa, wani gini kai wa zuciyarsa, wani tsari ka ɗora shi a kai. Wani yaron fa bai ma san me zai koya daga wajen babansa ba.
Subhanallah.
Saboda nisa, rata, ratar alaƙa, sun yi nisa a alaƙa, alaƙar su ba ta ba sa kawai crossing da juna suke. Wallahi Usmanu, a yanzu akwai uban da zai gaya maka a shekara guda ɗansa bai gaishe shi sau 10 ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A shekara sau ɗaya a wata ba bai samu wannan ba. Kuma shi yake ci da ɗan, kuma shi yake ba shi in sallah ma ta zo, shi zai maka kayan sallah, shi zai yanka ma, amma har yanzu kallon kadirin kaji yake uba.
TV3, tafarkin rayuwa.